Yana fatan tattaunawa da shugaban Amurka akan yanayin yaƙin na Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce gwamnatin Biden na goyon bayan sayar da jiragen yaƙi samfurin F-16 ga Turkiyya. Ya kuma bayyana ƙarin gwiwar cewa nan ba da daɗewa ba ƙasashen Sweden da Finland za su shiga cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Yayin da ya kai ziyara Ankara domin tattaunawa da shugaban Turkiyya a yau Litinin. Ya ce wajibi ne Majalisar Dokokin Amurka ta amince da siyar da jiragen yaƙin na dala biliyan 20 ga ƙasar, waɗanda suka hada da bukatun Turkiyya na jiragen yaƙi sama da 40 da kusan na'urorin zamani 80. Blinken ya faɗa a yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da ministan harkokin wajen Turkiyya Mevlut Cavusoglu cewa ba zai iya ba da takamaiman lokacin da za a sanar da majalisar dokoki a hukumance game da batun sayar da jiragen ba. Amma ya ce yana isar da saƙon goyon bayan gwamnatin Biden kan yarjejeniyar. To, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata kotu a Najeriya ta yi watsi da karar da wasu 'yan Najeriya biyu mazauna Birtaniya da ke neman baiwa 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje damar su kaɗa ƙuri'a a duk inda suke a zaɓen shugaban ƙasa wanda za a gudanar a ranar 25 ga watan nan na Fabrairu. Kotun ta yi watsi da karar, tana mai cewa kundin tsarin mulkin ƙasar ya bayyana cewa masu zaɓe mazauna Najeriya ne kaɗai ke da damar kaɗa ƙuri'a. 'Yan Najeriya da ke ƙasashen waje suna ba da gudunmawar biliyoyin daloli a wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar ta hanyar aikawa da kuɗaɗe. Kuma magoya bayansu sun buƙaci a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima ta yadda za su iya kaɗa ƙuri'a a ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasashen waje. A hukuncin da kotun ta yanke, ta amince cewa 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje za su iya kaɗa ƙuri'a, amma majalisar dokokin ƙasar ce kaɗai za ta iya yanke hukuncin, ba kotuna ba. Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami guda biyu da ke cin gajeren zango a safiyar yau Litinin, a wani abin da ta bayyana a fili cewa martani ne ga atisayen haɗin gwiwa da Amurka ta yi da Koriya ta Kudu da ya ƙunshi wasu jiragen yaƙi guda biyu ƙasa da kwanaki guda da ya wuce. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Koriya KCNA ya bayyana cewa wani atisayen harba makaman roka da dama daga ɓangaren yammacin ƙasar ya harba rokoki guda biyu masu tsawon kilomita 600 a wurare masu nisan kilomita 395 da kuma nisan kilomita 337 zuwa gabas. Kasashen Japan da Koriya ta Kudu sun yi Allah wadai da gwajin, wanda shine na biyu.
A gaida Zarawa Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, kamar yadda kuka ji a farkon shirin, masana na bayyana tsaro a zaman ɗaya daga cikin manyan ginshiƙan tabbatar da gudanar da ingantaccen zaɓe a duniya. Shi yasa wasu ke ganin wajibi ne mahukuntan Najeriya su samar da ingantaccen tsaro a lokacin zaɓe don baiwa al'umma damar sauke nauyin zaɓen shugabanni. Jihar Kaduna na cikin jihohin arewa maso yamma da ke fama da matsalolin tsaro, musamman ma a ƙananan wasu hukumomi. Daga Kaduna ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara ya haɗa mana.
Tsaro da kore tsoro na cikin manyan bukatun gudanar da ingantaccen zaɓe a duniya. Shi yasa wasu masana ke ganin ya zama wajibi mahukunta su samar da tsaro a lokacin gudanar da zaɓe da nufin baiwa al'umma damar zaɓo shugabanni. Jihar Kaduna na cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro, musamman ma dai a ƙananan hukumomin Igabi, Giwa, Birnin Gwari, Chikun, Zangon Kataf, Ƙaura da Kajuru.
Sai dai kuma masanin harkokin tsaro Manjo Hayashin mai ritaya ya ce duk da irin matsalolin da ake gani, akwai shirin da hukumar zaɓe ta yi.
Gaskiya ne, akwai yankunan da suke fama da matsanancin rashin tsaro a jihar Kaduna, kuma mun ga yadda wayansu ƙauyukan an riga an tada su. To sai dai bayan an tada su, wayansu suna sansanin 'yan gudun hijira, kuma an matsa musu da akwatin su zuwa wannan wuri domin su yi zaɓe. Ita hukumar zaɓe har yanzu bata ayyana wani daga cikin irin wayannan wuraren a matsayin cewa zaɓe ba zai yiwu ba. Kenan suna da masaniya daga ɓangaren ma'aikatan tsaron cewa za a iya yin zaɓe.
Yankin Birnin Gwarin jihar Kaduna dai ya sha fama da hararen 'yan bindiga da ƙone garuruwan da suka kawo matsalolin tsaro a baya. Sai dai kuma shugabannin yankin sun za su fito zaɓe.
Tabbas ba kwanto, ƙaramar hukumar Birnin Gwari tabbas tana fuskantar matsalan tsaro, musamman garuruwa a wajen sama da 100 a taƙaice a ƙaramar hukumar Birnin Gwari an tada su, an kore su daga ainihin matsugunan su. Kuma akwai ƙalubale musamman wajen gudanar da zaɓe da za a yi a wannan shekaran kenan. Abin da ake fuskanta shine matsalan su a wa'innan 'yan ta'adda da aka fi sani da bandit na 'yan ta'adda, da kuma abin da ya shafi harkan ansaru, wanda a wannan wurare musamman suna ainihin barazana ga kan al'umman da suke wannan yankin. To amma duk da haka, gaskiya al'umman Birnin Gwari da shauran masu ruwa da tsaki, stakeholders, insha Allahu ana ƙoƙarin a ga zaɓe da za a yi 2023 an yi iyakan bakin ƙoƙari domin mutanen da suke da rijista a wa'innan yankuna sun samu daman yin zaɓe.
Zaman zulumi da fargabar harin 'yan bindiga dai na cikin abubuwan da ka iya sanyaya gwiwoyin masu zaɓe a yankunan da suke fama da matsalolin tsaro. Sai dai Manjo Hayashin Kwamitaya ya ce akwai mafita.
A zahirin gaskiya, in babu tsaro, babu yadda za a yi sahihin zaɓe ya yiwu, domin akwai waɗanda wuraren da kila daga baya sai an kai kayan aikin, saboda rashin isasshen tsaro ko jami'an tsaron ba su wadatu ba, 'yan bindigan nan ko waɗanda ba su so a yi zaɓen nan suna iya zuwa su taho su kori mutane, kuma zaɓen ya zamanto bai yiwu ba. Amma ba ma fatan haka. Matukar al'umma a mafi yawan wurare suna nan kuma sun shirya yin zaɓen nan, to in sun fito sun yi zaɓe, muna gani jami'an tsaron nan sun shirya akan za a kiyaye zaɓen.
To ko ta yaya jami'an hukumar zaɓe za su kai kayayyakin zaɓe a yankunan da ke fama da hararen 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaro? Malam Ishaq Usman Kasai ya ce sun shirya wani tsari a yankin Birnin Gwari.
A halin dai da ake cikin, mu a ƙaramar hukumar Birnin Gwari akwai tsari musamman, mutane ana iyakan bakin ƙoƙari a ga yadda za a yi engaging na su a 'yan ta'adda domin a samu daman gudanar da wannan zaɓe, musamman kai kayayyakin zaɓe wuraren da suka dace. Domin haka, duk da wannan matsalan tsaro na wannan yanki ya kasance, bai hana a wancan lokacin da aka zo ƙidaya da ake shirin yi a wannan shekaran, an zo an shiga lungu da saƙo a watannin da suka gabata ta hanyar tuntuɓa a contact da su wa'innan da wanda a wasu wuraren ma za ka ga wasu su ne suke goya mutanen da suke wannan aiki. To hakan muke tsari musamman a ƙaramin hukumar Gwari, insha Allahu za a je a gudanar da zaɓe a wurare, duk wanda yake nan a bashi dama ya zo ya kaɗa ƙuri'an shi ba tare da musgunawa ba.
Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
Madalla, a gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoton. To har yanzu muna kan batun zaɓe a Najeriya. 'Yan wasu ƙasashe da dama na nahiyar Afirka na kallon zaɓen na Najeriya a zaman muhimmi ga yankin, musamman na Afirka ta Yamma. Akan haka wasu 'yan ƙasar Ghana suka bayyana ra'ayoyinsu da shawarwarinsu ga 'yan takara, hukumar zaɓe, matasa da sauran al'ummar Najeriya, tare kuma da ba da da fatan gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Ga rahoton da Idris Abdallah, wakilin Muryar Amurka da ke Accra, babban birnin Ghana, ya haɗa mana.
Idan aka yi la'akari da yawan al'ummar Najeriya, ƙarfin tattalin arzikinta da rawar da take takawa a nahiyar Afirka, waɗannan zaɓuka za su ƙara wa ƙasar daraja wajen tafiyar da mulkin dimokuraɗiyya da aminci a faɗin Afirka. Hakan zai tabbata ne idan sakamakon zaɓukan sun kasance sun yi daidai da abin da jama'a ke so. Ga wasu ra'ayoyi, shawarwari da fatan alheri da wasu jama'ar Ghana suka miƙa ga Najeriya ta hanyar Muryar Amurka. Yunus Salahuddin Banjo ya ce.
Idan suka yi suka cimma manufansu.
Su wurin zabe aka zabi shugabannai masu inganci, sa na kara makasar Najeriya daraja cikin idanuwar ko fuskan al'umma ta duniya. Sa'annan kuma kira muke yi da Independent Electoral Commission, INEC kenan, kowa inda ya kai ya yi zabe ya kamata ba shi da mai zabe, kara yi wariya kuma kara yi cuwa-cuwa kamar yadda yake over the years ake characterize zaben Najeriya. Jami'an tsaro su bari kishin kasa ya ci musu gaba, sabida kar su sai bayan gwamnati ko wani jam'iyya. Haka kuma muke kira da wasu kungiyoyi na matsin lamba su ma su yi adalci wurin sakonnin da suke kaiwa ga masu jefa kuri'a.
Ni ne naku Kande Jamila, ni ma 441. Muna roko talakan Najeriya, in kuka ce ba ku fito ku jefa kuriya, kun cuce kanku. Amma in dai kika fito ko ka fito, wanda kake so da ka duba kamar wan in shi ne in ya ci zai ya duba talakan ka, sai kwata ku fito ku yi wannan election. Kun ji, ku yi zabe, zabe na limana, zabe mai kyau. Muna rokon politicians masu yawon siyan kuriya su ji tsoron Allah. Kai da ka je ka sayar da kuriya ka ko ke da.